Wa wasluhu magfiratun wa akhiruhu itqun. Allah ka ba mu rahaman, ka ba mu gafaran, ka ba mu yanci, albarkan Muhammadu Rasulullah. Mun sa mu da falalan wannan wata kafin a shiga karatu. Qala sallallahu alaihi wasallam: يقول الله تعالى في كل ليلة من شهر رمضان ثلاث مرات: هل من سائل فأعطيه سؤله، هل من تائب فأتوب عليه، هل من مستغفر فأغفر له. وله في كل يوم من شهر رمضان عند الإفطار ألف ألف عتيق من النار كلهم قد استوجبوا العذاب. فإذا كان ليلة الجمعة ويوم الجمعة أعتق الله تعالى في كل ساعة ألف ألف عتيق من النار كلهم قد استوجبوا العذاب. To sai mu ci alhamdulillah. Wannan kwanan da aka kawo kenan na wannan wata na Ramadana da muke 10 ko 9. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala idan kowane dare na Ramadana, Ramadanan ya riga ya shigo, to kowane daren shi, kowane daren shi, kowane daren shi, kowane daren shi har dare 29 ko dare 30. Jama'a, mu ji wannan fatan, mu ji wannan hadisin da kyau. Allah ta'ala yana kira kowane dare su uku a cikin Ramalana. Kowane dare Allah yana kira su uku a cikin Ramalana. Yana cewa: hal min sa'ilin fa'adihi su'ulahu, shin akwai mai roƙo a bashi kyautan abin da ya roƙa? Shin akwai mai roƙo a bashi kyautan abin da ya roƙa? Duk dare sai Allah ya riƙa wannan tambayar. Duk dare sai Allah ya riƙa wannan tambayar. Shi yasa shi wata Ramalana wata ne na roƙo sosai. Abinda annabi ke ba mu umarni da mu riƙa roƙo a watan shine mu riƙa roƙon aljanna, muna neman tsarin wuta. Mu riƙa roƙon aljanna, muna neman tsarin wuta. Kuma aikin da ya ce mu riƙa yin shi a cikin watan, mafi yawan aiki shine zikirin Allah da neman gafaran Allah, saboda ƙofofin da suke buɗe na wayannan abubuwan ne. To Allah zai riƙa tambaya, akwai mai roƙo a masa kyautan abin da ya roƙa? Duk nan da kowa na san dukkanin mabukata ne, ba wanda yanzu aka buɗe zuciyarsa ba za a sami yana da buƙata ba, ko ƙanƙantarsa ko mai girmansa. To an ce idan dare Allah zai riƙa tambayan, akwai mai buƙata a masa kyautan bukatarsa? Akwai mai roƙo a masa kyautan roƙonsa? To sai kai kana bacci, kaga shikenan wannan sirrin da kyautan yayi me ya wuce ka. To Allah ka sa in muka ga daren farko har na ƙarshe mu gan shi. Daren farko shine a ce tun daga 9 a ce har ka kai fitar alfitir. To in ka kwanta kai bacci da safe, wannan ka more, amma ka ci riba ko da daddare. Kuma daren riban azumi a dare yake, an gane ku? Sannan Allah ya sake tambaya: hal min ta'ibin fa atubu alaihi, shin akwai mai neman tuba a karɓi tubansa? Akwai mai neman tuba a karɓi tubansa? Allah ya riƙa wannan tambayan a cikin halittu. Kowane dare na Ramadana za a riƙa wannan tambayan. To wane ne wanda bai da zunubi da ke da bai neman a karɓi tubansa? Kaga babu. To idan mutum ya kwanta bacci har gari ya waye, to wannan abun ya wuce shi kuma kenan. Da haka ake so fa daren nan ka ci dare naka ne, saboda samun abin da Allah ke watsowa cikin daren. Sannan kuma Allah na sake tambaya: hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, shin akwai mai neman gafara a gafarta masa? Tuba daban a karɓi tubanka, gafara daban kuma a gafarta maka. Kowanne aikin sa daban. Lokaci da ya koyi ba ka sai mu rarrabe muku tuba da istighfari saboda mu san yaya suke. Kaga Annabi Adamu shi bishiya ya ci. Kaga da ya ci bishiya, kaga sai ya nadama, ya bakin ciki. Fatalaka Adamu min rabbi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Kaga shi tuba kenan, ka gane? Shi ko gafara, qul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku ta neman gafaran Ubangiji, shi mai karɓan tuba ne, shi mai gafara ne shi. To kaga a can tuba, in kai abun da yake su aiki da zaka yi so ɗaya mara kyau, a ce Allah bai so, ka yi nadama, shikenan sai ka ce ba za ka sake ba har abada. To shine tuba. To in Allah ya in kai haka, Allah zai karɓi tubanka, kuma shikenan wancan aikin an rusa shi, an kuma karɓi tubanka, ka gyaru kenan. Wa zurda tawbata alladhi ma la fata wa Allah ya uda ila zalika ma baqi alayhi min umrihi. To tuba kenan. Shi ko istighfari za ka yi shi yanzu, an jima ka je ka ƙara koma sabo, ka sake istighfari, an jima ka sake koma. Wani ya zo ya yi sabo, ya ce manzo Allah, na saba ma Allah. Annabi ya je ka istighfari. Ya je istighfari, sake koma ya saban. Ya zaki dawo ce manzo Allah, na sake istighfari, na koma saban Allah. Ce je ka sake istighfari. Ya sake, da ya zo ma annabi na uku, sai annabi ya ce ka je ka tai harshe ɗan ya yi hasara. Kenan idan ka baka istighfari, To shedan ne zai ribace ka, ka zama kayan shi, kuma kana yi za ka ribace shi, ya ka more kuma shi kuma ya ji kunya. An gane ko? To kaga bambancin tuba da me kenan? Da istighfari kenan. Idan kai tuba ka je ka koma, to a wurin Allah fushi zai da kai har abada. Amma istighfari ne in za ka yi so 70 kana zuwa kare, Allah ya taimaka, zai taimaka, saboda shi haka yake so. To mun ji wannan kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa kowanne lokacin buɗe baki a cikin watan Ramalana, kuma lokacin buɗe baki Allah zai riƙa yanta wuyayen mutane miliyan 1 wa'anda wuta ya wajaba a gare su. Wanda fa aka rubuta za a azabtar da shi, dan wuta ne shi, azaba tana kansa, ba fa dan aljanna ake nufin za a yantawa fa, dan wuta qadistawjabul azab. An gane ku? Qadistawjabul alaihim azab, wanda azaba ya wajaba a kansu za a yi su ne fa albarkacin wannan wata za a riga ɗiban miliyan 1 kowane lokacin buɗe baki ana yanta su daga wannan azabar lahirar, kowane rana, kowane rana, har wata azumin nan ya ƙare. Idan kuma daren Juma'a ya zo, shine ranar Alhamis kenan, da ranar Juma'a, daren Juma'a yana farawa da tun kan ƙarfe 6 na zawalin rana zuwa 6n asubahi, shine duka daren Juma'a. To daga wannan lokacin Allah na daren Juma'a kenan, shi ranar Alhamis da daddare, to Allah zai riƙa yanta wuyayin dukkan wanda a cikin watan Ramadana, zai riƙa wuyayi yanta wuya kowane sa'a miliyan 1, miliyan 1, miliyan 1, kowane awa miliyan 1, kowane awa miliyan 1, har Juma'a ta shigo. A Juma'a kuma awoyinta gaba ɗaya su ma za ta yantawa wanda wuta ta wajaba a gare su mutum miliyan, kowane awa ɗaya mutum miliyan 1, kowane awa ɗaya mutum miliyan 1, ga sojibul azaba, wanda azaba ta wajaba a kansu. To sai mu ci alhamdulillah. Kaga ina ga mutumin da shi kuma ya aiki ya samu yanci. Yanci shine ka ciyar da mutum da watan azumi, za a gafarta wa zunubanka, sannan kuma za a yanta ka daga wuta, sannan kuma za a baka ladan aikinsa ba tare da an rage aikin nasa ne aka baka ba. Idan watan azumi ya zo, annabi kuma ke ce duk mutumin da ya kosar da mai azumi fam ya koshi, Allah ya shayar da shi wani irin shayarwa a tafki na da sai ya koshi, wani ƙara jin kishi bayan sa. To da haka wannan falala mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu aka ba mu ma Allah godiya, mu dage, mu riƙe, mu tayi, mu tayi, mu tayi, mu tayi, babu wasa. Allah ka datar da mu. To ga diwanin Maulana Shehu harful ha'i: hani ali Ibrahim laha hilaluhu, hilalun badalin nazirina jamaluhu, hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadun fatamma lana bushra wa amma nawaluhu, li afdali ardin halla afdali mursalin bi afdali yawmin fastabana kamaluhu. To za mu tsaya dan baiti uku, baitin na da daɗi, yana da yawa ko saboda na ga mu fito da wani, ga lokaci kuma ga mu'jiza za mu kawo shi ma ga falalan tarawih ko. To in muka ɗan yi uku, gobe za mu taje har mu cinye shi da izinin Allah. To nan Maulana Shehu Ibrahim Nyass abu a diwa a shuduru sarautu shudur ɗin nan gaba ɗaya, wannan baitin shine wani sirrin cikin littafin, saboda Shehu ya yi bayani akan soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ke cewa hani alli Ibrahim laha hilaluhu. Kaga anan shi sai ce hilaluhu, watan haihuwar manzon Allah, laha ya bayyana. Ka gane? To sai ce hani alli Ibrahim, farin ciki ya tabbata ga Ibrahim. Shi Shehu Ibrahim ranan birthday ɗin shi, ranan holi ɗin shi, ranan kore komai ɗin shi shine in aka ce Rabiul Awwal ya fito. Shi yasa ya kira watan ma hilaluhu, watansa. Bai ce watan wani ba, ya ce watansa. Ibrahim la hilaluhu Ibrahim, watan Ibrahim laha ya bayyana. To tunda watan Ibrahim ya bayyana, to hani Allahu, farin ciki shi ma ya tabbata a gare shi. Shehu fa ya ga watan Rabiul Awwalin da ka san ya ga manzon Allah, ya kama kirari kenan, da yabo da kirari da yabo da kirari da yabo. To mun ji wannan watan kenan aka murna. Sai ce hilalun badalin naziri da jamaluhu. Hilalun wani irin wata ne wanda jamaluhu, adan watan, badalin naziri ne ya bayyana ga masu kallo. Adan watan ya bayyana ga masu kallo, duk wani mai kallon abu ya gani mai kyau, mai ado, to shine watan haihuwar manzon Allah. Watan ya fi watan Ramadana da muke ciki. Ana ji? Watan ya fi Rajab, watan ya fi Sha'aban.
Shine muwashahin bainar shuhur mutawajin mukallali. Shine wata idan ka jera watanni 12 ɗin nan, to dukansu yan zururu ne. Babban bandagen shine Rabiul Awwal, shine mutawajin mai kambin muwashahin wanda aka rataye shi bainar shuhur tsakanin watanni, shine mutawajin wanda aka sami shi kambin taji. Duk sauran watannin suna kewaye da shi kamar yan abun nan, yan taurari sun kewaye shi, kuma shine watan mai kambi a kansa.
La ilaha illallah. Yes.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Haka watan haihuwar manzon Allah yake. Shi ce hilalun wani irin wata ne, rabi'un wanda ya zo mana lokacin bazara. Ma'anar rabi'u kenan, wato lokacin bazara, lokacin da ko ina ya bushe ana jiran damina ya sauko. Shine lokacin da kaunu ta komai ɗinta ya haɗari, ta har ta shiga haɗari, ta aka mai da ta gwangwan, za a mokaɗe ta a saka a shara. Sai Muhammadu Rasulullah ya zo.
Aka mai da ita sabuwa.
Yana zuwa sai ta dawo kuma sabuwa, ta dawo kyakkyawa, ta dawo komai. Watan da ya watan ganin azumi ke.
Tabbas. Bana da babban murya.
Wata ne wanda ko ina ya bushe, sai aka ga kuma wuri ya ɗauki mene? Hadari, iska ta kaɗa, wuri ya ɗauki hadari, iska na kaɗa yana kai, za ga kowa na fitowa, yan gwangwana, yan robobin shi, yan tankin shi, yan kuma kowa na fitowa yana mene, hatta gona tana murna da wannan ruwan, hatta tsibbusai suna murna da wannan ruwan. Ko ƙauna ne gaba ɗaya ke murna da wannan ruwan Rabi'u ɗin, don zai zo ne kori zafi, tsirrai su fito, rayuwa ta yi kyau, arziki ya samu. A cikin shi aka haifi Muhammadu Rasulullah. Sai ce Rabi'un, wata ne na Rabi'u, sunan shi Rabi'u Awwal, wurin bazaran farko, sai ba Rabi'u Sani, bazara na biyu. Duka watanni ne wanda suka zo sai an yi ruwa lokacin, kuma kafin su zo sai an yi fari, an shiga wani hali, ana ɗebe ƙauna, sai aga kuma ruwan ya zo. To ruwan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ya ce fihi, a cikin wannan watan ne fa ja'a Muhammadun, Muhammadu ya zo sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan watan ne muke kiran shi Rabiul Awwal, Muhammadu ya zo. Fatamma lana al-bushra, sai al bushra alhairai tamma sai ya cika lana a gare mu, sai kyautanni da alhairai suka cika a gare mu. Wa amma nawalu, sai kyautannin Allah kuma ya game ko ina. Duk wani kyautan da Allah zai yi, to a watan shine ya game ko ina. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa naziran. Da watan bai zo ba za a faɗi wannan kalman ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da watan bai kawo shi ba za a faɗi wannan kalman ba. Da lalle wannan watan, kalma wannan watan shi ya tara bushra, farin ciki, da kuma nawalin kyautanni na baiwa. Shi ya taro da zuwan wane? Da zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ce li afdali ardin halla afdali mursalin bi afdali yawmin kuma fastabana kamalu. Yace da haka li afdali ardin halla afdali mursalin, shi mafificin manzani shine manzan Allah, afdali mursalin mafificin manzan Allah, halla afdali ardin ya sauka ne fa mafificin ƙasa na duniya, mafificin ƙasan duniya a nan annabi ya sauka. An ce lokacin da Allah ya halicci duniya, sai nuna wa manzan Allah a alimul arwah, sai ce masa ga duniya, zaɓi inda kake so a sauke kan za ka zo.
Shi ya zaɓa.
Eh, sai annabi ya zaɓi tsakiyanta. Tunda an nuna masa ita ga ta gaba ɗaya kalla, sai aka ce ya zaɓi inda yake so ya sauka in zai zo duniya a haife shi. Malam, wanda annabi wa ya ce wa ya ce ake ce zaɓi inda kake so ka zo? Haka fa aka ce masa fa, sai ya zaɓi tsakiya. Yana zaɓen tsakiya, sai Allah ce to zan yi ɗaki ya zama alama inda za a haife ka kenan. Dalilin da aka yi Ka'aba kenan. Ai wani duk annaba an haife su a wurare, wa aka yi ɗaki a ƙasan shi? Kuma da inda ya nuna ɗakin wani annabi aka haifa babu sai shi. Saboda Allah ce zai alamanta wurin da ɗaki. Ɗakin kuma aka ce a ƙiblan ibada na addinin Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kun ji ɗan gata kenan fa, wanda komai sai an tambaye shi ya zaɓa. Hatta sunan nan da aka yi shi aka ce wani suna kake so, ya ce Abdullahi. Ya ce to na mai da kai sayyidu khalqi. Shi ya zaɓi Abdullahi. Hatta haifansa ɗin nan maraya da ya zo maraya shi ya zaɓa. Kana son in yi ka annabi mai mulki mawadaci ko in yi ka annabi talaka? Sai ce yana son a yi shi annabi talaka kuma maraya. Shi ya zaɓan ma kanshi.
Kaga a nuna maraicin tun yana ciki da wata 2 aka karɓi baban shi, dan a nuna marayan din ne kuma shi ya zaɓa wa amma yatimu wa daraka an ba wannan ba. To maraya da ya zaɓa, ya zaɓi maraici, shi ya zo maraya, sai Allah ya karɓi babansa tun yana ciki wata 2, dan a nuna mene maraicinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku suka ce, Ubangiji, ka karɓi annabin kai yana cikin wata 2, babansa nawa yana cikin wata 2 karɓi ran babansa, ashe zai taso maraya, ba su san shi ya zaɓa Allah ya bashi ba.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce, ai ba zai bakin ciki ba, ni ne zan ku zama mai kula da shi, mai renon shi, mai kare shi.
La ilaha illallah.
Kuma haka ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi ya zaɓi haka, Allah sai ya mishi haka. Ya zaɓi suna na ƙasƙanci, Allah ya mai da shi shugaba. Ya zaɓi rayuwa irin ta annabi, ta talaka, Allah talakan ma maraya, sai Allah ba shi rayuwa irin ta talaka ɗin kuma, amma kuma maraya. A ce talaka ne kai kana da uba da sauƙi da a ce talaka ne maraya. Kuma ya sake ce, Allahu ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wa ba'asni yawmal qiyamati fi zumratil masakin. Allah ka rayar da ni a duniya ni rayuwa irin ta miskini, kuma in zan mutu ka kashe ni mutuwa irin ta miskini, kuma idan alƙiyama ta tashi ka tashe ni irin rayuwa irin a sahun miskinai. Mai tsoron talauci. To kun ga annabi shi abin da ya zaɓa inda na duniya ne ya zaɓe ta ya mai zama mai arzikin lahira ya fi mishi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya zaɓi mene? Ya zaɓi gari. Da haka a fadar mursalin ya ayi, wato ya mafificin ƙasa ya sauka sau ita ce ina? Ita ce Makka. Yana zaɓen garin, ana haifan shi a garin, sai da Allah ya rantsuwa da garin saboda annabi ya sauka a garin. Ya ce, la uqsimu bi hadzal balad, ina rantsuwa da wannan gari. Me yasa? Wa anta hillun, saboda kai a saukakke ne a wannan garin. Da baka sauka a garin ba, da ba wani daraja da garin ke da shi. Mafi darajar shi shine an haifi manzon Allah.
Na'am.
Amma an kaɗe duk ƙasan da na ko'ina ɗaya ne, amma me darajar? An haifi manzon Allah a wurin. Madina me darajarta? Annabi a kwance ki a wurin.
La ilaha illallah.
Kar ka ɗauki wani da kar ka ɗauki annabin ne dai, annabin ne.
Can an haife shi.
Da haka in ya zo wuri, wurin ya zama mai daraja. In ya bar wuri kuma wurin ya zama kango.
La ilaha illallah.
Ko da shi ne New York.
Kai kai.
Can city kenan.
Eh.
La ilaha
An gane ko? Da haka bi afdal yawmin fastabana kamalu, sannan kuma a mafificin kuma da a mafificin kuma rana manzo Allah kuma aka zaɓa mishi ya zo duniya.
To.
Fastabana kamalu, wato shine kamalarsa ya cika. Ya zaɓi a mafificin rana. An ce mafificin rana a wuri kamar da hadisi ke kawo ranar mene? Juma'a.
Juma'a.
To amma mafificin rana shine ranar Litinin, ranar da aka haifi Muhammadu Rasulullah. Shi yasa idan ka je ka duba manzila, za ga tauraron Juma'a da na Litinin iri ɗaya ne, dukansu zahara ne.
Masu kai
La ilaha illallah.
Wannan sauru ne, wannan kuma mizan, kuma dukkaninsu zahara ne.
Na'am.
Ka gani?
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. To da haka ranar Litinin shine mafificin rana, watan Rabiul Awwal kuma shine mafificin mene?
Wata.
Watanni. Saboda Maka kuma shine mafificin mene? Gari.
La ilaha illallah.
To duka haka Allah ya zaɓan manzon Allah, ya kawo shi a ranar da ya fi kowane rana kyau, Litini, domin al'ahad rana ce ta Allah, isnin ranar Muhammadu Rasulullah. Ramzatu kulli isnaini wa sani isnaini, duka shine Muhammadu Rasulullah. Karatun mu ne za saboda dan karatu, saboda lokaci. Gobe za mu ji kada ikhtira min kulli awalimi aslu kama ikhtira wa ikhtira da zaka fi aluhu. Shehu Ibrahim ke. Allah kara mana son shehu, Allah kara mana son shehu, Allah kara mana son shehu. To ga mu da muka saba kawowa, wannan mu'jizan shi ma na bishiya ne. Har yanzu kuna jin bishiyu yadda suke da manzon Allah. To kai mutum ya kake da annabi? Ga bishiya muna jin ta suke da manzon Allah. To ga wannan bishiyar shi ma mun ji na jiya inda ta tumbuko jijiyoyinta ko ta amsa kiran annabi. Ba fa annabin ne je kira ta ba, ya tura ne ce aje a ce annabi na kiran ta, ta tumbuko ta zo tana rubuta kuma kalmar shahada, kuma ta zo gabansa, kuma tana zuwa ta faɗi ta ce, assalamu alayka ya rasulullah. Aka ce kuma ta koma, ta koma kuma ta kafu kaman ba wurin bai taɓa motsi wani abu ya fita ba. Wannan shine mu'jiza mai girma. To ga wani mu'jiza shi ma har yanzu da bushi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, da dala tabbata ga Abdullahi da Umar, yace mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya, sai wani balarabin kauye ya taho, ya fuskan, wato ya fuskanto muna zuwa, shi ma yana zuwa. An gane ku? Sai suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce balarabin kauyen nan, aina turid, ina zaka je?
Sai ya ce wa manzo Allah, ila ahli, zan tafi wurin iyalai na, gida zan je wurin iyalai na. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, shin bana ɗora ka zuwa ga wani alkhairi ba? Bana ɗora ka zuwa ga wani alkhairi ba? Sai ya ce wa manzo Allah, ni fa wurin iyalai na zan je. Sai Annabi ya ƙara masa tayi na biyu, ya ce, shin bana ɗora ka zuwa ga cikin wani aikin alkhairi ba? Sai ce manzo Allah, menene aikin alkhairin da kake so ka ɗora ni a cikin sa? Sai manzo Allah ce, shine ka shaida la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shi ya ɗauka za a ci wani harka ne samu da za a je a yi a samu wani kuɗi na kashewa, ashe harkan imani ne taso ake so a ɗora shi akai da zai samu lafiya. Kaji manzo Allah kenan. Idan ladhi farada laka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Wanda ya saukar maka da alqur'ani yana juya fuskar ka ne zuwa ga aikin lahira, ba aikin duniya ba. Juyar da kai ke zuwa ga aikin lahira. Zaka kaga an kira shi, ya ɗauka za a yi aikin duniya ne, sai kuma aka ce ka shaida la ilaha illallah ne muhammadur rasulullah. Sai wannan balarabin ƙauyen ya ji kalmar bai taɓa jin ta ba sai yau. Sai kuma ya ji ta mishi wani abu, kuma an ce ya shaida ya faɗa ya zama abun. Dan ita kana faɗanta ka zama. Sai kawai kiɗin aljanna ne ke hannunka, ranar shiga ka ganci a hannunka. Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man yashhadu laka ala ma taqul, wa zai iya shaida maka wannan kalmar da ka faɗa mun kake ce in faɗa? Waye zai iya shaidawa in gani tukun sai in shaida wanda zan iya yarda? Kaga Annabi na tare da sahabi, zai iya ce wannan sahabin Abdullahi bin Umar, faɗi kalmar ya ji.
Na'am.
Za a iya yin haka.
Na'am.
To aka yi haka zai ce ayo tare na gan ku, bakin ku ɗaya. To bari wanda ba bakin su ɗaya ba, ba kuma tare gansu ba, shi yana can waje a kwari, shi za a kira shi zo ya alƙalanci.
To.
Shi ne bishiya.
Na'am Shehu.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa zai iya faɗan wannan kalma da ka faɗa kake so in faɗa? Sai ce wancan jan bishiyar da take kwari, ka ganta ga ta can a kwari babba, ita ce za ta iya shaidawa. In na kira ta za ta iya faɗa. Sai abun ya bashi mamaki, bishiya kuma? Ya ce eh. To yau ga wani lamari malam. Sai abun ya ba wannan balarabin ƙauyen mamaki. Sai Annabi ce, kana mamaki ne, bari ka gani.
Na'am.
Kawai sai Annabi ya kira bishiyar sallallahu alaihi wasallam, haka ta tumbuko, ta zaro jijiyoyinta a cikin ƙasa, ta tumbuko, ta keto ƙasa tana zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ta zo gaban Annabi sai ta faɗi. Balarabin ƙauye na kallo. Sai manzon Allah ya faɗi kalmar shahada su uku. Ai ya ce dama ya samu wanda zai shaida ne ya faɗa shi ma tukun, sai shi ma ya mene? Ya faɗa. Sai Annabi ya kai kalmar shahada ɗaya, biyu, uku, bishiya tana ji. Sai umarci ta kawai, sai bishiya ta ma ta kama faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah har su uku yadda manzon Allah ya faɗa. Ai anan ya rungume manzon Allah, imani ya zo masa, ya yadda lalle Annabi manzon Allah ne, ya yi imani. Kaga hadallahu aqwamun bi nuri khawariq, Allah ya sanar da wasu jama'an da haske na mu'jiza. Kaga mu'jizan da aka yi kenan, ba yaƙi ba komai, zo ka shaida kalmar la ilaha illallah. Wa zai shaida bayan, waye zai shaida kalmar da zan yadda in imani? Sai ce wancan bishiyar za ta iya shaidawa. Sai aka kira bishiya, sai bata yi jayayya ba, sai ko tumbuko, tumbuko wanta fa wani aiki ne, kuma ta kuma keta ƙasa ta zo gaban Annabi wani aiki ne. Haka duk kuma ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana zuwa sai ta faɗi. Sai Annabi ya kalmar shahada su uku, sai ta ma ta shaida su uku. Wannan bai imani ba, ai kaga an gama da shi.
Gaskiya.
Haka a take kawai sai imani, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, fa aslama, sai musulunta. Da ya musulunta sai Annabi sake ce, to tashi ki koma kuma makafanki ki dan kin gama aikin ki, dama ki zo ki shaida ne. Shi ma wannan ya shaida ya faɗa, kin gama aikin ki, tashi ki koma. Sai busha ta miƙe, ta kama keta ƙasa, ta koma bumbata a makafanta, matsiranta ta je ta shiga ciki, wurin ya koma daidai kama kana kamar yadda yake.
La ilaha illallah.
Sai Annabi ya ci gaba da tafiya sallallahu alaihi wasallam. To wannan mu'jiza mai girma sai Muhammadu Rasulullah, sai Muhammadu Rasulullah. Da aka murƙe son Annabi. Annabi ko kuma ya sallama masa ma baina sama'i wal ardi, komai abin da ke tsakanin sama da ƙasa duk ya sallama. Mutum ne kawai fa mai jayayya, mutum ne kuma ni ban ga amfanin jayayyan mutum ba, saboda shi jayayyan gidan wuta ne fa za a tafi. Matsalar fa kenan. Da a can aka yi jayayya da Annabi za a zauna lafiya ne, sai ya zama da sauƙi. Amma in aka yi jayayyan gidan wuta za a tafi, kuma aka shiga gidan wutan nan, wutan za ta babbake mutum da fushin ƙin Annabi Muhammad, dan ita an yi ta ne da fushin ƙin manzon Allah. Ita kuma aljanna an yi ta ne da daɗin son manzon Allah. So mu riƙe wannan soyayya da kyau, mu riƙe wannan soyayya da kyau, Allah ya datar da mu. To ga fadalan sallar tarawihi.
Qala sallallahu alaihi wasallam: sallat tarawih fi lailati tasi'ati min shahr ramadana baka annama abadallaha ta'ala ibadatu nabi Muhammadin alaihi salatu wassalam. To ga falalan yau, duk mutumin da ya sallan tarawihi na daren tara kenan yau, an gane ko? To za a ba shi lada na kamar wanda ya ibada irin ibadan manzon Allah. Irin ibadan manzon Allah ibada ne wanda ya fi na mala'iku tsada, ya fi na rauhanai tsada, ya fi na annabawa tsada, ya fi na mursalai tsada, ya fi na kowa tsada. Domin shi manzon Allah ibadarsa in ya ce Allahu akbar, to ba Muhammadu kuma a Muhammadu har sai ya ce assalamu alaikum.
Ana fita.
In har ya ce Allahu akbar, ai an ce almusalli, to in zaka gana da Allah sai ka fita akai.
Ana fita.
Bai duk wanda ya gana da Allah akan gashi kuma ga Allah, ai an sa ai shirka ya samu.
Tabbas.
Ɗaya ne take kasancewa sai a kore biyu.
Ai ƙarya ne ma ku. Ka ganka ka ganka ai.
Alaman da muka samu na wannan shi na ko lokaci da kafar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaya ta taba shiga kafarsa, sai kayar sa kafar ta tsami, baya son kuma a taba kafar. Sai na Aisha ta ce masahabbai, kuna ta damuwa, wasu sai in yi bacci a zo a cire kai. Ta ce ai ko bacci yake shi annabi ba irin mu ba ne ba, yana kallon ka, sai in ka zo taɓa jikin zai tashi ta zaka mun yi.
Da ido da zuciya duka ba su bacci.
Ka gani?
Da ido da zuciya duka ba su
Basaratu ma'asum idza nama ɗarfu fa da kalmar ɗarfin la yanamu.
Duka ba su bacci. Daga ido har zuciya.
Da haka sahabbai na Aisha ta ce ko yana bacci ba za a taɓa kafa saboda shi kamar idan shi biyu ne. Ga kuma kafar ta yi nauyi, ta yi tsami. Ta ce ku bari, na san lokacin da za a cire masa. To an san mata da miji akwai sirri. Ashe ta sirrinta da shi shine duk lokacin sai ya tafi wurin Allah shine za a cire masa wannan ƙayar.
Saboda ba ji.
Haka suna Rasulullahi ya zo ya yi haraman sallah, ya tsayuwa, ya ruku'i a cikin sujada da yake yana kuma nasa mai tsayi ne, to zanen da yake ciki mai tsayi, haka ta ɗauko allura ko misilla, haka ta huda kafar, haka ta matsa kafar, haka ta cire wannan ƙayar. La ilaha illallah. Yana cikin sujjada, bai san an taɓa jikin shi ba, bai san an tsaga jikin shi ba, bai san an matsa kafan ba, bai san an cire ƙayar ba, bai san kuma bai ji ba, balle ya sani, balle ya ce wash ko kai. Har ya da sallah yana assalamu alaikum, idan kafar sai kafa ba ta yi masa nauyi ba, sai kuma ya ji ba nauyi ba raɗaɗi, ɗan zugin ya sauka ya lafa. Yana kallon kafan haka sai gama ba ƙayar. A ƙayar ce ta fita da kanta ko yaya? Sai gana na Aisha tana ta masa murmushi a gefe, tana ta murmushi, tana ta murmushi. Ya ce yaya? Ta ce ai na cire maka ƙayar. Yaushe kika cire? Ta ce lokacin da kake cikin sujjada. Na san ba a haka ba za a iya taɓa kafarka ba. Sai ce mata wallahi bai san an yi aiki a jikinsa ba. To ba Muhammadu a Muhammadu shine sallan Muhammadu a gaban Allah.
Shi ne asalin sallah ba.
Shine kuma hakikanin ai gane kenan malam, an yi gane kenan, an samu abin da ake so. Ba kana sallah kana kallon ga ka tsaye, ga kai ruku'i, ga kai sujada, ga ka ga ruku'i, ga sujada, ga ka ga Allah, ga sun yawa. To ai dole tunanin duniya ya shiga ciki. Su hau sai su zo su kama ka, sai kai huɗu ko biyar, in ma musu da duka su ce subhanallah tukun ka gyara.
Damuwa ta yawa.
Malam, irin sallan mu kamar kyankyaso na cin wani abu na yawa a abun nan, ai sai a hankali. To mu san girman annabi daban yake, haka ibadan shi daban take, komai na manzon Allah daban yake sallallahu alaihi wasallam. Komai har yawun ya sanya tofa daban yake da naka, nashi na kanshi da zaki.
Na ga namu kuma sai wari.
To Muhammadu Rasulullah, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya kara mana son annabi. Karatun na tsaya nan, gobe za mu ci gaba da izinin Allah. To dole ne sallar tarawih a daren yau za a bashi lada irin na ibadan manzon Allah. Ka san ba ƙaramin sirri ba ne a ce a rayuwa ka taɓa samun lada irin na ibadan annabi sau ɗaya. Ai sunan ka ɗan tsakiyan aljanna.
Dan gata, dan lele.
Ɗan tsakiyan aljanna, a cikin ta ma kana can tsakiya. To Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu albarkan manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.